Ya al'umma, ya kamata mu fahimta cewa al'amuran da suke gudana, dole mu rinka kallon gefenmu da bayanmu da gabanmu a rayuwar nan ta duniya. Duk bala'in nan da muke ciki, da masifan nan da muke ciki na yaƙe-yaƙe, da musiba, da ɗauke-ɗauke, da rashin zaman lafiya. To yanzu maƙiya musulunci suna so su ƙara dasa mana wani mummunan abin da zai wargaza musulmin arewa da arewacinmu, ya lalata mu. Menene wannan abin? A haɗa fitina tsakanin Hausawa da Fulani. Wannan babban musiba ce take so ta tunkaro mu. Har mun kai yanzu a garuruka, in aka ga Bafulatani a cikin gari a kashe shi, in Hausawa suka shiga gidajen Fulani su kashe su. Kaga wannan mummunan bala'i ne ake samu a ciki. Ko shakka babu akwai 'yan ta'adda a cikin Fulani, kuma akwai 'yan ta'adda a cikin Hausawa. Akwai mutanen kirki a cikin Musulmi, a cikin Hausawa, akwai mutanen kirki a cikin Fulani. Shin duk wanda muka gani ɗan ta'adda ne a Fulani mu kashe shi? Ku Fulani, duk wanda kuka gani Bahaushe mai kashe ku ne ku kashe shi? In har wannan tunanin ya shiga cikin ƙwaƙwalwarmu, to mu sani arewa ta tashi daga aiki. Saboda Allah ya zaunar da mu a yanki ɗaya, mun yi auratayya. Har sadda ta zamanto a ƙasan nan duk wani database da mutum zai rubuta ko ya cika wani form, in aka ce tribe, ƙabilarka, abin da muke rubuta Hausa Fulani. Saboda wuya ka ga Bahaushe tsantsa, kakanninsa duka guda huɗu Hausawa ne tsantsa. Da wuya ka ga Bafulatani tsantsa, an gwarmaya. In ma ko tsantsan Bafulatani ne gaba da baya, amma yanda yake jin Hausa baya jin Fulatancin, Hausan ta cinye shi. Amma yanzu wannan rigiman ake so a haɗa. To wannan ɗaya daga cikin bala'in ne da in ya huru muka kunnawa kanmu wannan wutar, to ba za mu iya kashe ta ba. Ashe ya kamata mu hankalta, mu gane duk inda aka ga ɗan ta'adda, ɗan ta'adda ne, ba a ƙabila yake ba, ba a yare yake ba, ba a jinsi yake ba. Ɗan ta'addan Bahaushe ɗan ta'adda ne, kidnapper Bafulatani kidnapper ne, da Inyamuri da Ibo, kowa ya shiga cikin wannan harkokin, ba wata ƙabila ɗaya ba. Haka ya kamata mu yi addu'a ga munanan wanda suka shiga, mu yi musu addu'a. In za su shiryu su shiryu, in ba za su shiryu ba, mu musu addu'a Allah ya mana maganin su. Amma mu kashe junanmu, duk wanda muka gani mu kashe, mu ɗauki doka a hannunmu, to wannan zai wargaza. Za mu bar 'yan ta'adda a cikin jeji suna cin karensu ba babbaka, mu ko muna ta kashe kanmu a gari, su kuma suna zuwa suna ƙara ɗauke mu. Kaga mu ne muka yi babban asara. Ya kamata mu kula da wannan. Ya kamata mu kula, mu hankalta, mu gane cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana kallon mu, kuma ya san me muke yi. Mu haɗa kawunanmu, domin a musulunci babu ƙabilanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu bar shi. Ba maganan ni Bahaushe ne, ni Bafulatani ne, ba maganan ni Bayarabe ne, ni Ibo ne. Musulunci la ilaha illallahu ce, in mutum ya faɗe ta kun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Ba ruwanku da wani yarensa ko jinsinsa. Allah Maɗaukakin Sarki ka taimake mu. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka kawo mana ɗauki a rayuwarmu. Allah ka ba mu aminci a ƙasanmu. Allah ka zaunar da ƙasanmu lafiya. Allah, duk abin da zai kawo mana matsala a duniya da lahira, Allah ka mana maganinsa. Duk abin da zai fitar da mu daga cikin waɗannan al'amura na tashin hankali, ya Allah ka kai mu zuwa gare shi. Allah ka taimaki shugabanninmu, ka ba su ikon yi mana adalci. Allah, zaɓe mai zuwa ka zaɓa mana mutanen kirki, masu amana, masu gaskiya, masu basira, masu tausayi, wanda za su fitar da mu daga cikin halin da muke ciki. Ya Allah, duk wanda ka zuba zuciyarsa ka ga mutumin kirki ne, mai yi dan kai, ya Allah ka ba shi nasara. Dan kowace jam'iyya ne, dan kowane yare ne, dan kowane yanki ne. Ya Allah, duk wanda ka duba ka ga ha'ini ne, maha'inci ne, azzalimi ne, ya Allah kada ka bashi nasara a zaɓen mai zuwa. Dan kowace jam'iyya ne, dan kowane yare ne, dan kowace ƙabila ne. Ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Allah, kai ka san zukatan bayi, ka fi mu sanin mutanen kirki, Ka fi mu sanin wanda za su yi dan kai, ka fi mu sanin wanda za su ji tausayin mu. Ya Allah, ka zaɓe su a cikin dukkan 'yan takarar da suka fito. Allah, mugaye, hatsabibai, masu shan jini, wanda daga su sai 'ya'yansu, ya Allah, kada ka ba su mulkin mu. Ya zal jalal wal ikram, ya Allah, kada ka ɗora wani dan laifuffukan mu da zaluncin mu, kada ka ɗora mana azzalimi. Allah, ka ji kanmu, ka tausaya mana. Allah, ka kawo mana ɗauki a ƙasanmu, ka zaunar da ƙasanmu lafiya. Duk mai son ya tayar da hankalinmu, ya Allah, ka tashi hankalinsa. Duk mai son ya ruɗar da mu, ya Allah, ka ruɗar da shi. Duk mai son ya cuce mu, ya Allah, kafin ya cutar da mu, ka shagaltar da shi da kansa. Ya Allah, duk wanda ya amfani da damarsa ya cuce mu, ya Allah, ka saka mana. Allah, duk wanda ka san mutumin kirki ne a cikin 'yan siyasa, a cikin sojoji, a cikin malamai, a cikin dukkan ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa, duk wanda ka san na ƙwarai ne, Allah, ka taimake shi, ka tabbatar da shi. Duk wanda ka san azzalimi ne, ha'ini ne, a cikin 'yan sanda, a cikin sojoji, a cikin DSS, a cikin 'yan siyasa, a cikin malamai, a cikin 'yan kasuwa, duk wanda ka san azzalimi ne, maha'inci ne, in zai shirya, Allah, ka shiryar da shi. In ba zai shirya ba, Allah, ka mana maganinsa. Allah, ka taimaki mutanen kirki a dukkan al'umma. Allah, ka taimaki mutanen ƙwarai a dukkan al'umma. Allah, duk wanda ka san mai gaskiya ne, ka taimake shi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.